Uwana.
Namiji, sai an jima.
To yaro, sai an jima.
Malam Salifu, halan baka lura ba da akwai wurin zama?
Na lura da kyau, amma na gwammace in zamna nan.
Kana iya fahimtar da ni game da wannan fifiko na musamman?
Jawabin da ka yi min ne nake bi. Rigakafi ya yi magani, kenan hattara ce nake yi, in ka gane manuwata.
Haka bai kamata ba, Salifu.
Cutar ƙanjamau ce ta kashe iyayen shi don kujewa. Ba gaira ba dalili ya je ya liƙa mini. Gara ma dai.
Kenan baka gane komi ba, Salifu.
Malam Salifu, da wuya gamuwa da mutum mai irin mugun halin da ka nuna yanzu.
Ya mushe.
Malam Salifu, yau ka nuna wa abokanka da Dodo rashin ladabi wajen sauran mutane. Ta haka kuma ka gwada jahilcinka game da cutar ƙanjamau. Kai da ma wasu abubuwa can da dama. Dama Malam Dodo na zulumin rasuwar iyayensa, ko da sanadiyyar cutar ƙanjamau ko wata cuta can daban. Kuma da kakar shi bata karɓe shi ba, da a yau ya shirya. Zama da Dodo ba ya da wani haɗari ko gare ku ko ga wani. Na ce zama da Dodo ba ya da wani haɗari ko gare ku ko ga wani. Kuna ji na ko? Irin halin da ka nuna shine haɗari, Malam Salifu. Don haka, zan sa ka ka shirya wata 'yar muhawara kan cutar ƙanjamau da za ka gabatarwa gobe a nan. Ga adireshin wata cibiyar bincike inda za ka sami bayani akan cutar ƙanjamau. A buɗe take yanzu ma, kana iya zuwa. Je ka. To, ku mu ci gaba.
Kai, jira mu, kalla, i jira mu mana. Barka da kwana.
Yo, namiji.
Me kake yi nan?
Wai muhawara nake shirya akan cutar ƙanjamau. Ko kai ma wannan ya kawo ka?
Saurari da kyau, yaro. Cutar ƙanjamau ta yi gaban wani aikin aji can. Ka sa wannan a kanka. To, ni na tafi. Amfaninka ne. Kana ji na? Ka koya sosai.
Écoute, fils.
Abin da ya kamata a sani bisa binciken ƙwayoyin cutar ƙanjamau.
Zan iya taimaka maka?
Shin wai menene binciken ƙwayoyin cutar ƙanjamau?
Lalle wata hanya ce ta mutum ya san akwai ko babu ƙwayoyin cutar ƙanjamau a cikin jikinsa. Galibi dai daga awon jini ake yin shi.
Kenan mutum yana yin shi don ya san matsayin shi. Haka ne?
I, alal misali ba.
Ka kuma sake makara, Malam Salif, ko?
Ka gafarce ni, Mushe. Na sake makara saboda na tsaya shirya muhawara bisa cutar ƙanjamau tare da taimakon wani abokina.
To, malamai, muna sauraron ku.
Albishirinku, ku san da zama da tare da waɗanda cutar ƙanjamau ta shafa ba shi zama haɗari a gare ku, ba da haɗari a gare ku.
Kan kake wa jawabi.
Kusan da rashin ɗan uwa abu ne mai ciwo.
Barantana an ƙauyace shi, ai matsalar za ta yi yawa.
Iyalan da suka taɓu a sanadiyar kamuwa da cutar AIDS kamar tawa ba abun da suke buƙata illa a gwada musu zumunci.
Iyalan nan suna buƙatar ilahirin kuzarinsu domin su fuskanci ƙadarar nan da kuma matsalolin da suke iya fuskanta.
Su dai hanyoyi uku ne suka kasance na kamuwa da cutar AIDS daga uwar da ta kamu zuwa ɗanta.
Ta hanyar jima'i marasa rigakafi.
In kuma jini mai ɗauke da ƙwayoyin cutar AIDS ya haɗu da jini mai lahiya.
Kare kai da cutar ƙanjamau bai da mawuya. Fasa yin jima'i ita ce hanya mafi dacewa.
In kuma mata da miji ne kuma a cikinsu ba wanda ya kamu, an yi so su ba da gaskiya ga junansu.
In ana so nisa da kamuwata.
Ga waɗanda ba su iya dangana ko kuma nuna wa junansu aminci, akwai hular mazakunta.
In ana son nisa da kamuwa ta hanyar jini, sai mutane su fasa masanyar kayan aikace-aikace masu tsaga fatar jiki kamar aska, allura, reza da sauransu idan ba a tsabtace su ba.
Je dois te prévenir, on parle de morts, des dizaines, des centaines de milliers. Le pire rumeur humilié, tu sais chez nous, ces choses sont encore taboues. Rien que d'en parler, tout le monde a les nerfs à bout, à bout de souffle, à bout ses sous. En lui.